أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shennai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren mallakar a ruhani, jarumin ruhani, wanda wannan ruhani yana da matuƙar ƙarfi sosai kuma yana cika umarnin duk wanda ya mallake shi. Wannan ruhani mai albarka yana da kyau a ce a cikin harkarka ta almajiranci ko kuma harkarka ta sana'a a ka mallaki wannan a jarumin ruhani. Akwai sirri da muka bayar na zakin ruhani, soto matsalar wasu suna yi mana ƙorafi a bisa yanayi da ake ciki, gashi kuma an ce da turaren wardifas ake aikin. To shine muka ga ya dace a ce mun ɗauko wannan jarumin ruhani mai albarka, mun yi wa 'yan uwa masu albarka cikakken bayani akan yadda za su mallake shi. Kuma na tabbatar dai alfarmar Sayyidina Rasulullahi kusan kowa zai iya wannan a sirri mai albarka. Kamar yadda na san tuni wasu sun mallaki wannan jarumin ruhani, saboda akwai mutanen da muka siya musu turaruka na aikin wannan a jarumin ruhani mai albarka. Wannan jarumin ruhani mai albarka, kafin mai muku cikakken bayanin nasa da yadda ake aikatawa a mallake shi, muna yi muku albishir da cewar za ku samu turarika guda biyu. Na san wasu idan suka ji an ce turarika za su tsaya ma ba lallai su gama sauraron bayanin ba, saboda sun ji an yi bayanin turaruka. To waɗannan turarukan ba masu tsada ba ne, kuma in dai ruhani kake so ka mallaka wanda za ka yi aiki na almajiranci da shi, ko kuma wanda za ka yi kasuwa da shi, saboda shi wannan jarumin ruhani a idan aikin almajiranci za ka yi, to in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, idan da cuta a jikin mara lafiya zai tsotse wannan cutar alfarmar Sayyidina Rasulullahi a samu lafiya. Idan kuma a jari ne ba ka da shi, zai nemo maka jari duk inda yake ya kawo maka. Idan kuma customers ne ba ka da su a harkar kasuwanci, zai nemo maka customers a duk inda suke su zo su rinƙa siyan kayanka. So sannan idan harkar almajirancin kake ba ka da mutane irin da yawan nan, to shi ma zai rinƙa zuwa ya ɗebo mutane zuwa gurinka, wanda ko da mutum yana da niyyar zuwa gurin wani, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa wannan jarumin ruhani ya karkato da hankalinsa da zuciyarsa zuwa gurinka. Kuma daga an zo cikin ikon Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, za a ga aikinka ya cika yadda ake so. Misali, in mara lafiya ne ba shi da lafiya, za a ga an samu lafiya. Idan ɗan kasuwan ne ba ciniki, zai ga ya samu ciniki.
Haka dai duk irin wasu abubuwa da ka sani na alkhairi, to wannan jarumin ruhani za ka yi aikin alkhairi da shi. Kamar yadda muka faɗa muku, ba a aikin sharri da wannan jarumin ruhani saboda yana da matuƙar haɗari fiye da yadda kake tunani. Idan ka ce za ka yi aikin sharri da shi, to abin kai kanka za ka wahala, saboda haka aikin alkhairi kaɗai ake yi da shi. Kuma in dai aikin alkhairin za ka yi, to tabbas za ka ci ribar aiki da wannan jarumin ruhani. A ‘yan uwa masu albarka, na san kuna nan kuna sauraron ku ji turarukan da za a yi amfani da su. Turarukan guda biyu ne kuma duk sunansu ɗaya. Ɗaya na hayaƙi ne, ɗaya kuma na ruwa. Asafarul jin. Turaren asafarul jinni akwai na ruwa, akwai na hayaƙi. So su ake nema wajen yin wannan aiki. Na ruwa idan an same shi da na hayaƙin duka ake so ka same su. Duk da na san cewar na ruwa yana wahala sosai ko a Najeriya ne, amma a wasu ƙasashen na san ba lallai ya yi wahala ba. To muna da haɗaɗɗen na ruwan, kuma sannan na hayaƙi shi ma muna da shi, kuma a ko'ina ma dai za ku iya samun waɗannan turarukan, domin gaskiya idan sun yi ma wasu wahala, wasu gaskiya ba za su yi musu wahala ba, musamman mutanen da suke a ƙasa Najeriya. So idan ka sami wannan, sai ka samu fararen kayanka sababbi. Ranar Asabar ake yin wannan aiki. Za ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka ɗauki wannan turare a safarul jinni na ruwa, sai ka shafe jikinka. Ku fahimta, da na ruwan ake shafe jiki, gaba ɗaya jikinka za ka shafe bayan ka yi alwala. Sai ka ɗauki wuta, garwashin wuta, sai ka same shi, sai ka zuba na hayaƙin roba uku ake so ka samu. To roba ɗaya za ka zuba a ciki gaba ɗaya ka rufe jikinka, wannan hayaƙin ya zamana ka turare jikinka da hayaƙin wannan asafarul jinni kenan na wuta. So sai ka ɗauki waɗannan fararen kaya naka sababbi, sai ka sa su a jikinka, sai ka kwanta a cikin ɗakin da ka shafe jikinka ka yi wannan turare. A cikin ɗakin za ka kwana, ba a son ka kwana tare da kowa sai kai kaɗai. So idan ka yi haka, a ranar dai ba za ka yi bacci sosai ba, saboda daga ka fara bacci za a tashe ka. Wasu suna jin aya ta Alƙur'ani tana iya sauka a bakinsu, wasu kuma suna jin wani sunan Allah yana sauka a bakinsu duk lokacin da suka farka. To wannan aya ta Alƙur'ani, idan aya Alƙur'anin ka ji ta sauka a bakinka, ita ce security na buɗewa, ma'ana duk yayin da zaka kira shi, ita wannan aya ta Alƙur'ani zaka karanta sai ya zo inda kake. Idan kuma wani sunan Allah ne ka ji kamar irin ya Laɗifu, to duk lokacin da kake so ka kira shi kawai zaka ce ya Laɗifu. Cikin ikon Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi zai bayyana inda kake, kuma sannan zai yi maka ladabi da biyayya saboda girmama sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi wannan jarumin ruhani yake yi. Sannan idan wata ayar ce ta daban ka ji a cikin Alƙur'ani, to lokacin da ka neme shi ya zo akan wani aiki ko kai masa wata tambaya ko kuma ya kawo maka wani abu, so nan ma wannan ayar zaka karanta zai bayyana cikin ladabi da biyayya saboda girmama zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake yi. So to saboda haka wannan jarumin ruhani aikinsa mujarrabin ne, kamar yadda na faɗa muku tuni wasu ‘yan uwa masu albarka sun daɗe da mallakar wannan jarumin ruhani, waɗanda muka tabbatar mun ba su wannan aiki kuma mun siya musu turaren wannan aiki da hannuwanmu mun ɗauka mun ba su, sun yi godiya sosai. Saboda haka muka ga tunda mun kawo wancan, mutane suna ganin turaren Wardifas da tsada, gaskiya ne da tsada. So wannan gaba ɗaya bai fi ka kashe 20,000 ba ko kuma 15,000, ya dai danganta da yanayin kasuwa da kuma yanayin farashi da kuma yanayin irin turaren. Misali, a gurin su wane ne ka samu wannan turare na asafaru jinni na ruwa da na hayaƙi. Domin na hayaƙin ma ba wata tsada gare can ainin ba, na ruwan ne ma dai zai ɗan haura kamar a naira 10,000 kenan a kuɗinmu na Najeriya naira. So amma a wasu ƙasashen ban san nawa ake siyar da shi ba, kuma ban san nawa yake kaiwa ba. Saboda haka ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko kuma ba su gama ganewa ba ko kuma suke buƙatar A mu nuna musu hotunan turarukan, sa iya yi mana magana ta WhatsApp domin mu tura musu da hotunan su ga yadda suke. A gabaki ɗaya a nan na kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka na jarumin ruhani. Na gode, na gode, ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.